Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Agadez kuma maye-mayen malamai ne suka gudanar da karatun Alkur'ani mai tsarki game da addu'o'i a ci gaba da roƙon Allah da ake yi na Nijar ta zamana lafiya ta kuma tashi lafiya, kamar yadda magabatan koli na ƙasar nan suka buƙata.
Wanda karatun Kur'anin da ake, mun zo mun samu malamai wanda yake aiki ne wanda yake tukuru suke yi bisa zancen a kawo kwanciyar hankali, kuma magabatanmu wanda suke sama, wanda suka ɗauki wannan yauni ƙasar Nijar samu incinta. Bancin incin da Nijar za ta samu, sojawan musuma muna neman ga Allah, ga duk karatun da kuke yi, Allah ya sare su. Shi ne wanga tahiya da aka yi ba shi kenan ba ne. Kwanaki 10 ga na cikin watan ga na alhurma na azumi shi ne muke nema. Mun san kuna yi, yanzu préfet ya faɗi da turanci, an san ana yi. Muna nema gare ku kuma ku ci gaba da yi. To shi ne wagga tahiya ba za a wasa ba sai wanga wata ya mutu. Muna cikin masallatai muna roƙon Allah. Wanga roƙon Allah shi ne ya kawo tahiyar nasaru da sojojinmu suka nemi su tashi na Faransa, sun tayi a cikin lalama. Duk wannan abun da ya kawo shi shine tashin da kuka yi kuna roƙon Allah su fita. Yanzu sauran Amurkawa su ma muna so mu su bar ƙasa. To wannan tahiyar su sai mun gamu da wannan karatu na Kur'ani. Godiya ce za a yi da sunan shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Prime Minister Lamin Mohamed Zan da mambobi na CNSP. Su ne suka kawo godiya, kuma sun ce suna ji labari da sunan sauran ayyukan da ake yi, tunda magabatan suka aiko nan, su ne suke musu ba su labari. Malamai ne wanda yake suna cikin masallatai suna roƙon Allah su ne, amma gwamnati ya san da hakan, kuma suna nema gare ku a ci gaba da yi, mu ci gaba da yi roƙon Allah har ya zamanto ƙasar mu ta samu 'yancinta.
Hukumomin gundumar Abalaka jihar Tawa sun kaddamar da soma sayar ma jama'a talakawa da cimaka a cikin farashi mai rahusa. Gwamnatin ƙasar nan ta fito da wannan tsari ne domin sauƙaƙa ma jama'a masu ɗan ƙaramin ƙarfi, kuma kimanin ton 300 ne na gero da dawa gwamnatin ta aika a cikin gundumar ta Abalak. Ga maimacin bayanin da shugaban gundumar ta Abalak ya yi a ranar shekaran jiya lokacin da aka kaddamar da shirin.
Ga wannan shugabannin ƙasanmu na farko, Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, a kowane lokaci suna bayan jama'a.